Jama'a masu kallon mu daga nan gidan talabijin na PMB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisa, wato siyasar Najeriya a yau. Wannan shiri na siyasar Najeriya a yau shiri ne da ke taɓa wasu harkokin siyasa da ke faruwa yau da gobe a wannan ƙasa abin alfaharinmu, wato Najeriya. Siyasar Najeriya a yau shiri ne da ke taɓo wasu al'amura da suka shafi rayuwar al'ummar ƙasar nan. Kasancewar tsaro na daga cikin matsalar da aka riƙa fuskanta a ƙasar nan shekaru da yawa da suka wuce, kusan shekaru 20 kenan ake fama da wannan matsala na rashin tsaro a ƙasar nan, tun daga batun satan shanu ya zo batun 'yan Boko Haram, ya zo batun garkuwa da mutane da dai sauran wasu ayyukan asha na rashin tsaro a ƙasar nan. Wannan matsala ce da ta fi ma damun al'ummar arewacin ƙasar nan, amma kuma akwai sauran ɓangarorin ƙasar nan da suke fuskantar barazana da ƙalubale da suka shafi harkokin tsaro. Amma a yau za mu taɓo irin ƙoƙarin da wasu jihohi a ƙasar nan ne suke ƙoƙarin kafa rundunar jami'an tsaro na jiha, wanda kuma 'yan adawa a wasu jihohin suna kukan cewa za a iya shirya ko kuma a yi amfani da waɗannan jami'an tsaro na 'yan siyasa ko kuma na jiha domin a riƙa cin mutuncin 'yan adawa. To shine za mu duba wannan al'amari. Haka ɗin yana yiwuwa a ce an yi rashin adalci, an kafa rundunar 'yan sanda ko su jami'an tsaro a yankunan jihohi kuma su buge ga marama waɗanda iyayen gidansu waɗanda suka kafa su. Shin za a iya gamawa lafiya irin wannan tsari? To ina ga lokacin da ita in wannan gwamnatin da ta kafa wannan runduna na tsaro ta kauce kuma ba ita aka sake zaɓa ba, ba jam'iyyar aka sake zaɓa ba, ya za a yi kenan da su? Ta yaya za su gudanar da ayyukansu ba tare da an musguna ma wani ba? Ta yaya ne za su gudanar da ayyukansu bisa adalci? Ta yaya ne a 'yan Najeriya ko kuma waɗannan al'umma da suke wannan jihohi za su gamsu da yadda aka ɗauki matakan tabbatar da yin adalci a waɗannan jihohi nasu? Ganin cewa sha'anin tsaro wani abu ne mai mahimmancin gaske, shi ya sanya ma a wannan shiri a yau za mu taɓa wannan batu na matsalar tsaron da ake fuskanta a ƙasar nan da kuma alfanu ko rashin alfanun kafa irin waɗannan rundunonin tsaro a ƙasar nan. Wannan shine babban abin da za mu tattauna a yau, kuma a yau ɗin insha Allahu za mu kankare akan wannan shiri na siyasar Najeriya a yau da kuma bakon da muke sa ran samun sa, wanda yake kuma ga dukkan alamu a mun same shi ɗin, shine Usman Yahaya, wanda yake ɗan siyasa ne kuma zai gabatar da kansa da kansa da kuma shi yadda yake ganin alfanu ko rashin alfanun wannan tsari na 'yan siyasa da suke ƙoƙarin yi na tabbatar da an fahimci ko alfanu ko kuma rashin alfanun wannan runduna na tsaro da wasu jihohi suke ƙoƙarin sawa. To, Malam Usman, kana tare da mu?
Eh, insha Allah.
To, kai ya ka dubi wannan matsala na rashin tsaro a ƙasar nan kuma da wannan ƙoƙari da wasu jihohi suke yi domin tabbatar da ganin cewa sun kafa rundunonin tsaro na jihohin? Wani alfanu ne ko rashin alfanu wannan zai iya faruwa?
To, gaskiya duk lokacin da aka ce an ɗauki mutane wanda za su ƙara tsaurara matakan tsaro a kowane fanni na Najeriya, abu ne mai amfani. Abin kawai da za mu tsaya mu duba a nan shine cewa waɗannan rundunoni da za a kafa suna kan ka'ida ne ko kuwa suna kan karo ne da shi tsarin mulkin ƙasa na Najeriya da kuma sauran dokoki da suke ƙasa a cikin Najeriya. Na farko, kamar dokar da ta kafa National Civil Defense, dokar da ta kafa soja, dokar da ta kafa 'yan sanda a Najeriya.
So duk kaga wannan dokoki ne wanda gwamnatin tarayya ta yi, wanda shi kuma tsarin mulki ya ce duk inda doka ta gwamnatin tarayya take, dole ne sauran dokoki na jihohi su zama suna kasanta. Inda kuma suka yi karo da dokar da ita gwamnatin tarayya ta bayar, to wannan doka da aka bayar ba ta yi daidai ba har ga iya matsayin da ta zo ta yi karo da wannan doka da gwamnatin tarayya ta kafa. To duk yawancin rundunar da ake kafawa na tsaro a ƙasashe a cikin jihohi, za ga cewa ana kafa su ne suna yawancin su wasu su suna karo da dokar kafa 'yan sanda a Najeriya, wadda ake cewa a turanci da Police Act. Wanda shi Police Act ya ba 'yan sandan Najeriya, wato na ita gwamnatin tarayya, su aka ba ikon yawancin gudanar da wannan abubuwa na tsaron al'umma, wanda kuma wanda sai biye da su su ne su National Civil Defense da kuma sauran abubuwan da aka kafa, kamar su prisons da Road safety. Duk kaga waɗannan an kakkafa su da niyyar cewa doka ce ita gwamnatin tarayya ta kafa wanda za su kula da tsaro a cikin jihohin Najeriya. Saura da me, kowa ya san irin abubuwan da ke faruwa na rashin tsaro a cikin Najeriya. Idan dokokin da aka kafa a jihohi ba su yi karo da waɗannan dokoki da na zayyana tun farko ba, to suna kan hanya kuma suna kan akan da abin da mutane ke buƙata. Domin idan za ka kafa rundunar tsaro ka kuma ba su yanda dole ne za su zama ƙarƙashin 'yan sandan Najeriya da ke gurinka, to wannan kaga ba zai karo da wancan ba. Kuma makaman da za su ɗauka wa'anne iri ne? Domin dole shi ma sai kaga an kawo akwai iya makaman da baka isa ka kawo waɗanda suke ba za a yi amfani da su a hannun 'yan sandan jihohi da sauransu ba. Domin abin da ɗan sanda zai karɓa na Najeriya na ita tarayya wanda aka kafa a cikin jihohi ba za a ba su ikon riƙe irin wannan makamai ba don su wanzar da zaman lafiya. To abu na biyu da za ka duba ko na uku shine yawancin mutanen da za a kafa na wannan hukumomin tsaro za a ɗebo ne daga cikin jihohi, samarin da ke wannan cikin wannan jiha. Kaga idan aka ɗauko su za a ba su training. Training da zai kawo, wato za a ba su training ne kusan na soja ko ɗan sanda wanda zai sa su riƙa zama su mallaki hankalinsu su yi wasu abubuwa. Kaga zai rage yawan rashin aikin yi da ke cikin jihohin nan. Zai kuma ba wa'annan yaran su samu abin da bature yake cewa discipline, wato wanzuwar hankalin da za su zauna lafiya da mutane a cikin gari. Kuma zai karo taimako, za su taimaka wa sauran hukumomin tsaro da ke ƙasa. Wato yanzu nan idan ka kawo hukumar tsaro a ƙaramar hukumar Kwarbai, idan ya tashi dan cikin ƙaramar hukumar za a ɗauka wanda ya san shige da fice inda mutane ke zama. Wato da in shi yana cikin yaran da ke zaman banza, yanzu ya samu dama, ya samu aikin yi. Kuma wannan zai sa shi ma ya zama kamili, ya zama mutumin da zai iya kula da jama'a, ya kuma iya kawo rahoton da ya dace wanda zai iya taimaka 'yan sanda. To idan dai yawancin wa'annan da ake kafawa don su taimaka wa 'yan sandan Najeriya ne, to gaskiya ba haufi. Idan dokokin nan ba su karo ba, shi ma ba haufi. In ka tuna jihohin kudu maso yamma, wato ƙasashen Yarbawa kenan, sun kafa Amotekun tun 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 tun. Kuma za ka ga Amotekun nan da aka kafa, shin ya rage abin da ake zancen za a rage? Idan Amotekun ba ta rage ba, to kaga cewa har yanzu akwai sauran rana a cikin kaba. Sauran jihohin ma sai su duba su ga me ya hana Amotekun aikin da ya kamata ta yi. Saboda yawanci an kafa su ne domin su karo gwamnonin jihohi.
Amma ita ga alama yanzu an daina jin labarin kai hare-hare a yankin Yarbawa.
Eh, ba a rage ba, tunda har yanzu ana bata biya ba, bata biya ba.
Za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan. Saboda me?
Ka san dalilin da bata biya ba? Har yanzu akwai inda baka isa ka shiga da wayoyinka wasu gurare ba. Har yanzu ba a daina sace-sace mutane a ƙasar Yarbawa ba. Har yanzu ba a daina zuwa ana attack din, ana tribal da ƙauye da ƙauye suna faɗace faɗace ba.
Amma dai ba kamar yadda ake a yankunan mu na arewa ba. Eh, amma dai ba kamar yadda ake kaiwa abin nan ba.
Abin da za
Mu har janar na sojoji ake zuwa ake tafiya da su, ba kuma yadda muka iya.
Yo, kana ina aka je aka ɗauki abin nan ɗin sakataren gwamnati na gwamnatin tarayya a ƙasar Yarbawa? Ai shi kana ina ka ɗauki mutum memba na House aka je aka kwanan nan aka shekaran jiya aka samu gawarsa, aka ɗauko gawarsa.
Amma dai Malam Usman, idan za mu kwatanta yadda ake zuwa ake wafin ƙauyuku a arewaci, ake wafin ɗinsu, ma'ana ake share ƙauyuku har abada waɗannan sun zama kangwaye, baya faruwa a ƙasan Yarbawa.
An ce maka ba doka waɗannan, to ai baka ji wani abu ba.
Malam, mu ga wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Ai waɗannan rundunar tsaron da kake sakawa ba su ne za su hana share ƙauyukun da ake sharewa ba. Duk share ƙauyukun da ake, sojojin nan dai da 'yan sandan nan dai na gwamnatin tarayya Su ake dole ake kirawa, za ce maka waɗannan za su taimaka.
To sun dai gaza kenan.
Wajen agazawa.
Ai saboda gazawarsu ne yasa jihohi ma suke tunanin kafawa, inda suna aikin su yadda ya kamata ko kuma ana barin su yi aikin su yadda ya kamata, akwai ma buƙata a kafa wata rundunar soja ne ko jami'an tsaro a jiha ne?
Ya kamata, abinda na faɗi ɗazu shine na ce maka za in an ɗauki mutane da yawa a wannan aikin, zai rage 'yan zaman banza a gari, zai kawo mutanen da ke wannan gurin su shiga cikin harkar tsaro, wanda za su iya taimakawa su hukumin tsaro samun abin da suke buƙata na tsaro. To idan ka rage yaran da ke kwacen waya a titi, ka zo kai training ɗinsu, ka ba su aikin yi, ka ga zancen kwacen waya yaran, ka kuma sa su ne masu tsaron, su za su kawo information, za su ce maka ga abin da yake, ga abin da guri kaza, ga abin da guri kaza yake. Kaga an taimaka idan an ba su irin wannan training. Amma babban abin da ya kamata su gwamnonin jihohi da sauran gurare su saka ido a kai kuma su tabbatar an yi ga abin da na ɗauka za su yi, sai su koma su tabbatar a yadda da wannan aƙidar da aka fito da ita na state police da aka ce kowace jiha ta yadda aka ba. Idan sun yadda an ba da shi officially, kaga za a cire wasu ayyukan da 'yan sandan Najeriya suke yi officially a cikin doka a basu. Domin yanzu ka je, idan wannan na kan jihar Kano ya kama ka, in kuka je kotu ka ce bai kamata ya kama ka ba, dokar kasa ta yadda. Domin me? Kotun da zaka je, dokar da za a kawo Police Act ne, wanda su kuma 'yan sandan da su kada aka ba wa chance yi. Amma idan an amince da wannan abin cewa eh, ku ga naku, mu ga namu, kowa ya san iyakarsa, ya san inda zai ɗauka, to kaga za a samu sauƙi. Kuma maimakon su zauna sai su ce to shugaban ƙasa, yanda muke tare da kai, yanda muke kaza, mun amince a ɗauki ƙarin 'yan sanda, mu ma jihohi in ka kama za mu iya ba da namu gudunmuwar.
To da yake kawo batun
kamar yadda ake ɗaukar 'yan sandan, in ana ɗaukar 'yan sanda yadda ya kamata, suna taimako. Ka gane wa'annan wanda ake ɗauka, ai a Borno sun taimaka inda aka yi yaƙin Boko Haram, JTF sun taimaka, suna tafiya kuma amma tare da sojoji ne 'yan sandan Najeriya.
To yanzu misali akwai a kaman
Abun tsoro shine gwamnoni suna son su yi amfani da wa'annan, saboda ba za su yi amfani da 'yan sandan Najeriya ba wajen taka abokan amayyarsu. Amma in ka kafa naka 'yan sandan, za ka sa a kamowa ne, a kamowa ne, a yi mashi kaza akan dokar da ka kafa taka ta ƙasa, wanda kuma shine gwamnatin tarayya ta guda ta kawo wannan nata. Amma kamar yadda na ce maka, idan za a ɗauke su, a ba su nasu matsayin da za su tsaya, da kuma in sun kama za su kai wa 'yan sanda ne. Domin dokar Najeriya mutum biyu ne za su iya prosecuting ɗinka a Najeriya. Mun ka cire su kamar menene, kamar su immigration, wanda su nasu daban ne. Amma in za ka kawo mutum kai prosecuting a yanzu, sai dai ɗan sanda ko civil defense.
To yanzu kaka
Su ne aka ba right su
To yanzu akwai wasu jihohi Akwai wasu jihohi da suke da 'yan Hizba.
criminal offense.
Ba ganin cewa maimakon a kafa wata runduna ta 'yan sanda kuma ba kamata a ƙara masu 'yan Hizba ƙarfi da ƙwarin gwiwa da yadda za su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata ba?
Eh, to dalilin da kaga 'yan sanda sun su 'yan siyasa sun bayan kafa Hizba sun zo sun kafa wannan, saboda Hizba ta zama abu ne kamar na malamai. Malamai ne suke control, kamar su suna kamar 'yan sandan addini. Kuma in ka duba yanzu a arewacin Najeriya, malinta ta shiga cikin rigar siyasa, siyasa ta shiga cikin rigar malinta, har 'yan siyasa suna ganin competition suke da malamai. Saboda haka abin da yake faruwa yanzu, Hizba tana ƙarƙashin manyan malamai na jihohi, wanda su ma kuma 'yan siyasa ne a cikin rigar Malinta.
malanta.
Su kuma 'yan siyasa suna ganin ba za su zo suna bin sai abin da malam ya ce ba. Amma in ka zo ka yanzu ka ɗauko ɗan Karota ka zo ka kawo shi, ko da ya sunan wannan na Kaduna ka kawo shi, kaga abin da zai maka daban ne. Shi dan siyasa da sai zai sa shi abin da yake so. Amma in ka ɗauko ɗan Hizba, sai ka kara da wani abu na shigen addini kamun ka sa shi abin da zai. Domin su suna da inda aka sa su da kuma inda za su tsaya. Su gwamnoni suna son su samu su ma waɗanda za su saka su yi musu abin da suke so. Amma ina tabbatar maka da cewa ba yanda za ka yi ka ɗebi 'yan sanda ba tare da ka samu goyon bayan gwamnatin tarayya sun baka yanda za ka bi ka samu ba, kuma ba za ka je abin da ya kamata ka je ka ɗauka, sai dai ka haɗa su kamar yadda aka yi na constabulary. Ka tuna yadda ake constabulary da mutanen za su zo su ɗauka 'yan sanda ne ba 'yan sanda ba.
Suna zuwa kamar Asabar Lahadi suna taimaka 'yan sanda.
To
saboda Police Act is clear.
To idan ka tunda to me ya kamata gwamnatocin jihohi su yi domin tabbatar da tsaro, kaman ƙananan wasu abubuwa da suke faruwa a unguwanni da sauransu na satan waya, na yanzu ma dai satan wayan dai shine mummunan al'amari, da ƙwace jakan mata da ƙwace duk wani abu da suka gani a hannun wani a lunguna ma yanzu har akan titunan. Kana ganin to menene ya kamata a yi don a kauce ma wannan matsala, don matsala ne da take damun al'umma?
Jihohi suna iya samun special security outfit. Security da nake faɗi a nan shine ba wai sai ka ba mutum uniform ka ba shi abin nan ba. Kuna iya ɗiban yara aiki su zama kamar me yake da suna informer ɗin, amma kuna biyan su albashi, kuna biyan su komai, wanda in sun fita waje za su kawo bayani na security, wanda shi kuma gwamna a matsayinsa suna da yana da security office, dama suna da SIB a cikinsu, sai su saka, kuma ya tabbatar yana da kyakkyawar alaka da kwamishinan 'yan sandan shi, ya tabbatar cewa ya yi influencing inda 'yan sandan za su je, yadda za su yi aikin su da kuma yadda za a yi prosecuting abin aka samu. Ya zauna da in an kawo yaran nan za a prosecuting su, a yi prosecuting su lokacin da ya kamata, kuma an samu information guri kaza, guri kaza, guri kaza, sai a yi acting immediately. Kuma yadda na ce, su sake samun shugaban kasa, su sake tursasa shi a ci gaba da ɗiban 'yan sanda kamar yadda da aka ce za a riga ɗauka. In ma ta kama, su duba su ga hanyoyin da gwamnati za ta ƙara kuɗi domin a ɗebi 'yan sanda masu yawa wanda za su iya kula da kuma civil defense wanda za su iya kula da lafiyar mutane da ke cikin jihohinsu. Ko 'yan sanda da civil defense nan, gwamnonin suka zauna suka ba su goyon baya da kuɗaɗen da ya kamata su ba su, sannan su ɗauki samari wanda za su ba su aiki, su zama waɗannan yiwa a tashi da waɗannan, in an zo ɗaukar 'yan sanda waɗannan yaran su za mu tura su tafi. To wannan kaga za a samu.
To ka taɓa wani babban al'amari na baiwa 'yan sanda goyon baya, bayan kuma su suna fuskantar matsala na rashin tsarin albashi mai kyau. Ka ɗauki mutum ɗan sanda ko bai da iyali, yana gidan haya 70,000, kuma ka ce shi ne albashin shi a wata, kuma kana tura shi yana shiga mota shi ma ya je wajen aiki da sauransu. Ya kake ganin cewa zai iya ba da gudunmuwarsa ba tare da an kula da jin daɗinsa ba?
To shi ne na ce maka yanzu idan ɗan sanda ka kamar yadda na ce maka, idan na farko gwamnatin tarayya ta ɗauki 'yan sanda, na biyu gwamnatin tarayya ta san abin da take akan 'yan sanda. Idan ka duba ai da can da ga kamar irin su mobile ɗin da menene, akwai barukokinsu a kusa da jama'a wanda aka gina aka ajiye su, suna nan da iyalinsu a ciki. To ban ce maka a gina barikin 'yan sanda ba, tunda ɗan sanda ya civil abin nan, amma ita gwamnatin jihohi idan suna son a yi aikin, sun san yadda za su taimaka wa 'yan sandan su yi musu aikin da ya kamata. Dama an tura maka ɗan sanda, za ka tura shi special duty, me ya kamata ka yi? Dole ka fito da wani abu ka ba su kuɗin da za ka ɗauka ka je ka ce ka ɗauki ma'aikata, ka yi waye, ka yi waye. Idan kai mobilizing ka ba 'yan sandan da motocin aiki, za su samu mai a lokacin da suke so. In sun fita suna da allowance, special duty da za ku ji kuna da allowance, wallahi za su samu sauƙin ayyuka kuma za su yi.
To wannan ka taɓo wata matsala, su kansu baturan turawan 'yan sanda na ƙananan hukumi suna kukan cewa a wata abin da ake ba su bai fi wani kamar dai tukuci ake ba su, kuma sai yasa kake ganin da yawa 'yan sandan sun fito da motocin suna zuwa bara suna neman mai, ko kuma 'yan bumburutun mai suna zuwa suna karɓar mai suna tilasta musu.
An ba su kuɗaɗen su yadda ya kamata. DPOs da chairman suna da alaƙa direct. Lokacin da muke karamar hukuma, motoci muka riga sayarwa 'yan sanda.
Amma ai za mu ga motocin kuma suna amfani da su suna zuwa bara daga wajen wannan dan bumburutu zuwa wajen black market da sauransu.
Sama da shekara 17 akwai mota da muka saya a karamar hukumar Gwagwalada, har yanzu ita 'yan sandan suna amfani da ita. Idan kowanne tafiya da aka yi, sauran ciyamomin su ma su tsaya su ce to ga abin da za mu riƙa wa 'yan sanda dan a yi patrol. Idan kuna da motocin patrol, wannan
Kuma da mai a ciki, kuma ana samar da mai.
Kuna da mashin, sannan ku ba su a taƙaice an san cewa akwai mai da za su karɓa a gidan mai kaza wanda za su tafi aiki tare da shi. Sai ka ba su mota, in sun tashi duk sati za ku zuba mai na patrol kaza za a zuba. Kaga mutum ba zai ce an ɗauki ba zuba mai a cikin mota ba. Amma ba a haka, ba a kula da su, ba a taɓa alaƙar da take tsakanin ɗan sanda da chairman.
Dole ta zama tana nan dan chairman shi ne chief security officer. Tsakanin gwamna da commissioner of police dole ta zama tana nan.
Amma ba tare da an sa siyasa ba ko? Dan mun ga a wani jihohin kwamishinan 'yan sandan sun zama 'yan shata ba su da gwamnatocin jihohi.
To ai abin da kake gani yau, idan ka ga kwamishina ya kauce wa gwamna completely, akwai dalili. Akwai abin da za ka yi a matsayinka na gwamna, kar ka yadda kai ma siyasa ta shiga tsakanin ku da shi.
Me dalilin?
Idan ka zo shirgima irin ta Kano, dole a shiga siyasa. Irin ta sarauta, dole a shiga siyasa. Me kai gwamna, me kai shugaban kasa shiga batun siyasar wayannan gurare? Amma abin da ya shafi rayuwar ɗan adam, rayuwar talaka, idan gwamna yana zama da kwamishina akan a kare rayuwar talaka, wallahi kwamishina ba zai ce maka amma an ka zo dan akan cewa a kori wannan sarki daga gidansa, shi kuma ba haka dokar da aka bashi ba kenan. Wanda ɗan sandan jiha zai maka wannan, amma ɗan sandan siyasa ba zai maka wannan ba, ɗan sandan Najeriya ba zai maka wannan ba, kuma zai kare shi ko da ka tura. So ashe idan muka cire siyasa, su gwamnonin su san cewa ba za ka yi amfani da police don siyasa ba, amma dan tsaro zan yi amfani da su, wallahi za su taimaka maka.
To
Harkar siyasa kai da 'yan siyasa, harkar tsaro kai da masu tsaro.
To Malam Usman, muna godiya da wannan gudunmuwa taka.
Masha Allah.
Allah shi ba da lada. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, kun dai ji yadda muka tattauna da shi wannan bawan Allah a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau, inda muka yi fashin baki akan alfanu ko rashin alfanun jami'an tsaro a jiha, a mataki na jiha, wato 'yan sanda na jihohi kenan. Wanda suke gani kun ji kamar yadda ya bayani, a dole dole dama akwai doka wanda ta ba gwamnatin tarayya ne ikon ta kafa rundunar 'yan sanda ko civil defense. Saboda haka gwamnoni ba su da wannan, kamar yadda bayyana, ba su da wannan 'yanci su yi. To amma ga dukkan alamu, saboda matsalar rashin tsaro da ake faruwa a wasu sassan ƙasar nan, su gwamnatocin jihohin suna yin gaban kansu, suna kafa waɗannan rundunonin tsaro ba tare da amincewar majalisar ƙasa ko gwamnatin tarayya ba akan wannan al'amari. Amma kuma suna amfani da majalisun jihohi, suna fitar da doka wanda take ba su damar suke kafa a rundunonin tsaro a matakin jiha. Wannan shi ke kawo tsaro a zukatan 'yan siyasa, musamman ma 'yan adawa waɗanda suke ganin cewa za a yi amfani da waɗannan 'yan sandan jiha domin a musguna musu, za a yi amfani da waɗannan 'yan sandan jiha domin a murɗa zaɓe, za a yi amfani da wannan 'yan sandan jiha domin cimma wata manufa. Wannan abin dubawa ne ga masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB. Muna fata za ku je shafukanmu na sada zumunta domin faɗo ra'ayoyinku akan wannan al'amari mai sarƙaƙiya, musamman kuma aka dubi kamar yadda shi wanda muka tattauna da shi ya bayyana da cewa idan za a yi adalci, idan za a yi abu yadda ya kamata, to lallai 'yan sandan jiha suna da amfani. Domin ko yawan sace-sacen waya da ƙwace da ake akan hanyoyi yanzu haka a biranen ƙasar nan, akwai wasu lungunan da mutum bai isa ya shiga ba, da musamman ma da daddare, da a ce ƙarfe 8 ta yi zuwa sama, akwai 'yan jagaliya suna nan, suna iya kashe mutum ma su ƙwace mai waya. Wannan abin dubawa ne, ma'ana akwai buƙatar samun ƙarin 'yan sanda a ƙasar nan, kuma akwai buƙatar ɗaukar nauyin kyautata jin daɗin su, maimakon ana ba su 70,000 kurtun 'yan sanda ya je yana sai da ransa ya bar iyalinsa kuma ba a kula da shi. Anya kuwa ba akwai lauje cikin naɗi ba? Anya kuwa ana so lallai ya gudanar da ayyukansa yadda ya kamata? Dole kenan gwamnatin tarayya da 'yan majalisa su duba wannan al'amari, su gyara tsarin ayyukan 'yan sanda a ƙasar nan da sauran jami'an tsaro, ta yadda su jami'an tsaron za su iya samun dama, za su ji daɗin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Wannan shine fatanmu, shine fatan wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa muku da kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja. Don haka a nan za mu dakata aya. A madadin wanda muka gayyato ko kuma muka nemi ra'ayoyinsa ta wayan tarho, Usman Yahaya kenan, wanda kuka ji muryarsa, da kuma waɗanda duk suka taimaka aka samu nasarar wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. Ni Abdullahi Umar Kwarbai, a madadin hukumar gudanarwar PMB TV, nake cewa sai wani jikon.